Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin babban mutumin nan a ɓangaren TikTok a karo na biyu, wanda aka fi sani da Aminu Kano Sele, angon Nana Khadija.
Angon Nana Khadija da a da ne ko?
A da ne?
Yauwa.
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Akwai wasu maganganu da suke yawo a social media inda aka ga kana cewa ka tura wa Nana Khadija ₦5,000, wanda kai kai posting da kanka. Yaya abin yake?
Na tura mata ₦5,000.
Da gaske ne kenan?
Da gaske an yi haka.
Kenan dama kana da tsohon account number ɗinta ko kuma sabo aka tura?
Kin san an yi mu'amala ta baya ta mutunci, kuma har yanzu ma ana yin ta mutuncin. To kin ga kuskure zaka yi, zaka ɗan tura wani kuɗi sai ka saɓin wani abun sai ka tura mutum. Kin san ana irin wani abu ko ba Yawwa, na tura mata.
Saba number aka yi ka tura mata. Sannan an ga Nana Khadija ta yi bidiyo. Ta dawo maka da ₦5,000 ɗinka da ka tura mata. Ta ce idan har ka ƙara bidiyo kai maganar 5,000 za ta sa a kama ka. Yaya gaskiyar maganar take?
Eh, ni ma na ga bidiyon, ta yi bidiyo ta ce idan ta ƙara bidiyo akan ta za ta sa a kama ni, ko kuma ban tura mata kuɗi ba dai a ban tura mata ba. Na ga ta tura mun 5,000 kuma na mayar mata da 5,000 ɗinta.
Ka maida mata Amma kuma akwai bidiyon da kai ka ce idan ba a dama da 5,000 ɗinka ba za ka je Zaria.
Eh, na ce na riga na yafe mata.
Za ka yi wani abu guda ɗaya wanda baka faɗi wannan menene shi.
A wannan ai abu ne a cikin zuciyata, ba sai na faɗe shi ba. Abu ne kawai wanda na riga na faɗa a lokacin, kuma a lokacin ya riga ya wuce, tunda an riga ma abun ya riga ya wuce. Amma abun da ta faɗa ban ji daɗin shi ba, wanda ta ce sai ta sa an kama ni, ta yi mun Allah isa, ko da dai ba mutunci a baya an yi zaman mutunci ko ba haka ba ne ba. Bai kamata a ce ta faɗi wannan kalmar ba, ta ce wai za ta sa a kama ni ko kuma Allah isa, har ta yi kamar ƙanin zagina ko kuma ta zage ni ma. Kin ga wani abu bai kamata ba. Zaman arziki ya riga ya wuce komai, ko da mutum a rayuwa ba a yi zaman mutunci ba, bai kamata a ce ta yi furcin wannan furcin ba, ko da da wasa nake ban tura mata wannan kuɗin ba.
Sannan akwai bidiyon da kai na gaba wanda kake ikirarin kana kashe 30,000 a rana ɗaya. Kuma akwai bidiyon da aka ga ka je gurin mai indomi, mai shinkafa da wake ka sai abinci. To yaya bidiyoyin nan suke?
A wannan kisan mutane ne magauta. Ba za a da mutane da abin da bai kamata ba. Wasu suna ganin cewa abin da na faɗa kamar ba gaskiya ba ne ba. Kullum ta Allah yana cin naira 35,000 da kullum ta Allah. Yanzu ma na ga miki da dare yana cin naira 10,000 da dare.
Safe 10,000, rana 10,000.
A'a, da safe 15,000 nake ci. Da rana ina cin 10,000, da daddare ina cin 10,000.
35 ne ba ashe ba 30 ba.
35 kullum.
To masu kallo da sauraro dai kuna jin abin da Aminu Kano Sele yake faɗe akan maganar cin 35,000 a rana. Wa ya batun ƙungiyar kare mutuncin soyayya, mun ji kayi shiru kwana biyu, ko me ya faru?
Ba shiru muka yi akan ƙungiyar kare mutuncin soyayya ba. Saboda wasu ɗan dalilai ne ya sa muka ɗan yi shiru. Akwai abin da muke so mu ɗan kallama mu kammala ake cewa ko?
Eh, mu kammala.
Akwai abin da muke so mu yawa mu kammala. Idan mu kammala insha Allah za mu dawo mu ci gaba da magana, saboda kin san a yanzu muna so mu ɗan yi wani abu akan mata. Yawanci idan kika ga mata suna yaudaran maza.
Mazan fa ba sa yaudaran mata?
Ai idan kika ga namiji ya yaudari mace, to mata sun yaudari mace su 10, a nan mace ta yaudari namiji su 10.
To wannan maganar masu kallo su za su yi alƙalanci.
Su ma sun san haka, matan ma sun san haka. Yanzu mace in dai kaga tana zaune da kai, billahi allazi la ilaha illa huwa bata samu wanda ya fi ka ba.
Shi kuma namijin yana zaune da mace.
Ai yana zaune da mace ne da zuciya ɗaya saboda ya san ita ce farin cikin shi a rayuwa. Amma in dai kaga mace tana tare da namiji, to bata samu ke ko yau aure za a yi, yau ranar ɗaurin auren mace kika ga ta aure namiji, to da ta samu wanda ya fi ka wallahi ba za ta aure ka ba.
Yanzu 'yan matan ka nawa?
Wani?
Eh.
Ni yanzu budurwa ta ɗaya ce.
Wacce ce?
Ai ba sai na faɗa miki sunanta ba.
To amma akwai wadda bidiyon da aka ga yana yawo kai da ita, ita ma gashi kuna ta bidiyo kaza kaza. Ita kuma ina take?
Wacce daga ciki?
Ban san ma sunanta ba, masu kallo dai sun gani.
A to ai wannan tun abu ne lokacin da aka yi na baya, kuma yanzu ya riga wuce. Yanzu dai budurwa ta ɗaya ce a duniya.
Eh, ya sunanta?
Sunanta ai ba sai sunanta ba. Wanda suke tare da mu suke kallon ba sun san sunanta ai ko ba haka ba ne ba.
A'a. A'a, masu kallo ba su san sunanta ba, so suke su ji ya sunanta kuma wace ce ita.
So ke dake ƙure ne dai kawai dai in faɗi abin da ba shine ba.
A'a, in ka faɗi me abu a suna da ba ci za su yi ba masu kallon, ka faɗi sunanta wance.
A to sunanta Firdausi. Ta ce wadda muke kwantar da ita muke bidiyo ita.
Ya magana aure, Sele yaushe za ka yi aure?
Gaskiya yanzu muna cikin gosulo.
Oh.
Ba mu fita ba. Gosulon ma na Lagos na wajen Alaba Ragon nan.
Ya Allah.
Yanzu idan mutum na cikin gosulo kin ga ba magana aure kenan.
Gaskiya.
Amma dai idan Allah ya kawo lokaci Muna nan muna zuba ido, Allah Ubangiji ya kama lokaci.
Ita wannan Firdausin yaudarar ta kake kenan.
Ai lokaci ne yanzu, in lokaci zai ga ai an yi auren ko?
Okay.
Ai shi lokaci baya ƙarya, inda lokaci ya zo wallahi za ki ga an daura insha Allah.
Allah ya lamunce.
Amin ya Allah.
Na ji an ce ɗan mama da Nana Khadija za su dawo content ɗinsu. To ya kake ji idan kaga suna wannan soyayya da Nana Khadija da ɗan mama?
Ah, to me zan ji kuwa tunda ai tare na gansu ko ba haka wani ba? Kin san abu ne wanda aka ce.
A'a, daga yanayin yadda ka sauke zuciya akwai ayat tambaya.
A'a, babu wani ayat tambaya. Ai akwai wani abu a rayuwa. Idan ka samu mutum a abin da yake yi, to ko da sun da wannan abu sai ka musu fatan alkhairi. Ka nemi mafi alkhairi, Allah Ubangiji ka ba su ci gaba.
Baka ji komai ba kenan.
To me zan ji akai tunda ban aure ta ba?
Ba za ka iya komawa ba kenan.
Ina?
Can mana.
A wajen ta wai Zaria?
Eh.
A idan Allah ya zan koma za ki ga yanzu ma na buga mashin na tafi.
Akwai wani bidiyo naka da muka gani kwanakin baya, ka yi bidiyo ka zagi sarkin mata da kuma sarki Habila. Me haɗin ka da su?
Kai, a wani ai ba faɗa ba ne ba. A garin Kano in dai ana maganar wanka, in kika zo Kano ta ƙare. Duk da inda suna cewa 'yan garin su sarkin mata kenan suna cewa su ne ƙarshen wanka. Amma in aka zo Kano wanka ya riga ƙare. To na so na haɗa wani gasar wanka a Kano. Duk wani wanda yake wanka ya zo ranar a ci uban sutura, a baza capacity amma na kaya. Shi kuma sarki Habila kin san inda ya sa kaya ne. Ko da ba na shi ba ne, aro yake dai ba mu sani ba dai, amma dai yana sa sutura. Ko wani Ramsi ɗan Nijar. Za ki gan shi wani Ramsi baban wanka. Yana kashe kuɗi, yana kashe wanka sosai. To shi ma da shi na haɗa gaba ɗaya duk na zage su, na ce ba su iya wanka ba. Idan sun san suna so su ga wanka su zo garin Kano, Kano tumbin giwa, ko da me ka zo a fika. In dai wanka ne mu mun riga mun gama. Mu kin ga a Kano ya ga mutum ya sa hular 100,000, ba ma ta ita yake bai ga mutum ya sa takalmin 200,000, 300,000, ka ga mutum ya samu kufta yadi mai kyau ya ɗinka, ya samu shadda. Dama Meles ba magana ake ba, Meles dama mun raina shi dama inda a Kano ne. So muke maɗa capacity mu na arewa duk a zo insha Allah, mutanen mu na arewa da na ina ne ma su zo a yi gasar wanka, a baza capacity. In Meles ne ka sa, in shadda ce ka sa yadi 10 har malin malin, ka baza capacity ka, ko kuma sa yadi 12 in ka kai.
To wa kake ganin zai cinye wannan wankan?
Ba ai Kano ne. Ni nake an ce so san kai yabo ko? Ni nake son cinye wankan in Allah ya yarda.
A kai da kanka?
Kai, to an ga miki ni ma wasa ne? To ko wankan da ne ma wankan da banza ne? Iya wankan nan kin san nawa kashe?
A'a.
Kin gani baki sani ba.
To masu kallo dai za su yi wannan alƙalancin, ba ni ba, nawa ya kashe a sutura.
To shi ne iya kayan jiki na manjan daga
Kuma yanzu iya wannan wankan ka kashe kamar nawa kenan?
A wannan ai ba wani wanka wanda ya ba mai kyau, saboda kin ga ai ba ma wani babban shiri ba. Ba azurfa ta ban ɗauko su ba, ban ɗauko agogo na ba. Ko dai na sa hula ne, ya hula dai abin da na sai ta 100,000 na sai ta.
Ita ya hula.
Eh, tangaran ce.
Oh, to su kuma kayan
Sai kuma yadin, kowa dai ya san yadin dai, yadi ɗaya ma naira 7,000 ne yadi ɗaya. Ba wani yadi ne mai tsada ba. Eh, sai kuma takalmin da na sai shi naira 35,000 sai takalmin. Sai kuma har ɗinkin dai da ɗinkin da aka yi da aikin da aka yi da abin da aka yi dai gaba ɗaya ɗinkin 18,000 na ba da kuɗin ɗinki.
Ok, yanzu gaba ɗaya nawa kenan?
Aƙalla dai wankan gaba ɗaya zai kai kusan dubu ɗari da ɗari kusan da tamanin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya wankan.
Ai ba dukkan yaro ba.
Masu kallo dai za ku yi wannan alƙalancin da ya kashe a wayannan kayan in gaskiya
To wai mutum ma yake ci a cikin shi naira 35,000 ballanta kuma wajen kaya. Ai ba ma kuskure wajen kaya.
Wannan alƙalancin ku za ku yi ba.